Ya ku taron al'ummar musulmi, yawancin musulmi a yau, Allah ka shirye mu baki ɗaya, wanda suke tarayya da Kiristoci wajen bukunkunansu kamar Kirsimeti ko kuma bukunkunan sabuwar shekara, suna musayar abubuwa na kyaututtuka tsakaninsu da taya murna. Mafi yawancinsu wallahi ba su san hakikanin me ake cin wannan bukunkuna nasu ba ne. Inda mai imani ya sani ma'anarsa, wallahi ba zai ba. Ko ba a gaya masa ba an ce ba ke, wallahi ba zai ba. Su fa suna kiran farkon bukunkunan sabuwar shekarar nan da nasara suke yi, ko kuma farkon Kirsimeti da suke fara suke duk 25 ga watan kowace shekara na wannan wata. Abinda suke cewa fa biki ne na ranar da aka haifi Allah. Mun tsaya ana kaɗai ka taya murna kenan a ranar da aka haifi Allah. Ka san wanda suke ne da Allah? Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Yanzu kai a matsayin mai imani sai an gaya maka cewar ka taya wanda, sai an gaya maka cewa taya wanda yake wannan murna ba kyau, inda kai musulmi ne sai ma an gaya ma. Ana murnar ne ranar da aka haifi Allah, Annabi Isa, a masu aƙidar cewar Isa ne Allah. Ko kuma da na Kirsimetin da na sabuwar shekarar duka ɗaya ne, don akwai masu ganin Kirsimetin haifuwa Annabi Isa ba ranar 25 ba ne, ranar 1 ga wata ne na wannan watan sabuwar shekara da zai kama. Shi sa za ka ga ai wasu yadda suke bukunkunan sabuwar shekara Kiristocin ba sa yin sa a Kirsimeti haka, saboda dama duk tsarin nasu ne. Ko kuma suna nufin ne wannan magana da suke ta'ala subhanahu wa ta'ala amma ya ƙulu na uluwan kabira, tsarkin Allah ya tabbata daga a ce haifarsa aka yi. Sannan ko kuma a wasu aƙidar suna nufin miladu bin Rab, an haifi ɗan Allah. Can an haifi Allah, masu cewa Annabi Isa ne Allah. Nan kuma wasu ɗaya aƙida suna cewa an haifi ɗan Allah ne, ma'ana Annabi Isa ɗan Allah ne. To wannan ma sai an gaya maka cewa ba kyau tsakaninka da Allah, sai an wani ya zo ya ce da kai wai zuwa wannan gurin ko kuma taya su murna akan wannan ba kyau. Kana da imanin ka ji tsoron Allah. Abin da suke nufi da ɗan Rab, wai Annabi Isa alaihi salatu wassalam ɗan Allah. Wannan tarurruka da musayan kyaututtuka da taya murna da ake duk akan haka ake yin wannan ɗayan waɗannan, ko haifuwar Ubangiji ko haihuwar ɗan Ubangiji. Subhanallah. Waɗannan tarurruka bayan Allah suna nuni fa, ma'anarsa suna nuni ne cewa duk musulmi yana nuna duk musulmin da iya yarda da haka yana neman in ruguza aƙidarsa ga imaninsa ga Allah baki ɗaya. Kuma zagin Allah ne, cin zarafin Allah ne suke yi a kowace shekara ta hanyar zagin su. Manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa a wani hadisi da iyo shi daga Allah subhanahu wataala, hadisi qudsi. Allah ta'ala ya ce a ma'anarsa, ɗan adam ina zagina, bai kamata ya zage ni ba. Yana ɓatanci, ɗan adam yana ƙaryata ni, bai kamata ya ƙaryata ni ba. Ɗan adam yana zagina, bai kamata ya zage ni ba. Ta inda Allah ɗan adam yake ƙaryata ni, wai yake cewa ba za a mai da shi kamar yadda aka fara halitta shi ba. Allah a wannan hadisi ya ce bai sani ba ne farkon halittawa ya fi sauƙi bisa ga mayarwa, za ta fi sauƙi bisa farkon halittawa in ma da wahala a gun Allah. Sannan da inda yake zagina da yake cewa ina da ɗa, Allah ya riƙi ɗa. Allah ya ce a wannan hadisi, ana ahad as-samad lam alid wa lam ulad wa lam yakul li kufuwan ahad. Ni fa ni ne makaɗaici, ni kowa yake nufi da buƙata, ban haifa ba, ba haife ni ba, babu wanda ya kasance makamanci gare ni. Amma su ce na riƙi ɗa. Hadisi Imam Bukhari ya fitar da.